Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau muna Talata, 29 ga watan Rabi'u Sani, shekarar 1447, daidai da 21 ga watan Oktoban shekarar 2025. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da yaba masa kasancewarsa cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a ci gaban ƙasa. A cikin saƙon taya murnar cika shekaru 69, Tinubu ya ce ko da cewar Kwankwaso ya bar jam'iyya, amma yana ci gaba da martaba hanyoyin ci gaba da suka tsara. Shugaban Hukumar Alhazai a Najeriya NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya ƙaddamar da kwamitin masu kula da tashin alhazai a yayin aikin hajjin shekarar 2026. Shugaban ya buƙaci sabbin 'yan kwamitin da su yi aikin da ya kamata tare da tabbatar da sun gudanar da aikin sa ido yayin tashi da saukar alhazai cikin gaskiya da amana. Majalisar Dattawa ta karrama wasu sojoji da suka rasa rayukansu a bakin daga yayin da aka bayyana su a matsayin jarumai da suka gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa. A wata sanarwa da shugaban kwamitin kula da sojin a majalisar, Sanata Abdulaziz 'Yar'aduwa ya fitar, ya miƙa saƙon ta'aziyyar ne ga shugaban sojin ƙasa na Najeriya bisa. Wata yarinya mai suna Rukayya Muhammad 'yar kimanin shekaru 7 ta rasa idanunta biyu da ake zargi ɗan uwanta Auwal Muhammad ya cire mata da niyyar ya samu kuɗi. Lamarin ya faru ne a Wailu da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchi. Mahaifin Rukayya, Muhammad Adamu ne ya sanarwa da ofishin 'yan sanda da ke Soro a ranar 17 ga watan Oktoba cewa Auwalu ya yi ƙoƙarin kashe masa 'yarsa ta hanyar cire mata idanu. Jihar Ogun za ta fuskanci katsewar wutar lantarki na tsawon kwanaki 10. Hukumar rarraba wutar lantarki ce ta sanar da katsewar wutar lantarkin a wasu ɓangarori a jihar Enugu. Katsewar ta biyo bayan kulawa tare da gyara wasu matsalolin da aka samu. A wata sanarwa da shugaban sadarwa na kamfanin, Mrs. Emeka Eze ya fitar, ya ce katsewar zai taimaka wajen gudanar da ayyukan da suke yi. Gwamnatin jihar Ogun ta sanar da yiwuwar samun ambaliyar ruwa tare da yin kira ga jama'a da ke zaune a kusa da kogi da su kula tare da tsare kansu daga ambaliyar. A wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a jiya Litinin, Kwamishinan Muhalli na jihar Ola ya ce hakan na iya faruwa bisa buɗe madatsar ruwa daga wani dam bayan samun ruwa da aka samu mai yawa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Ummu Salama Murtala Muhammad nake cewa mu wuni lafiya.